To fa, wani malami ya yi wa Ruky Alim nasiha. G-Fresh ya kira Alfa da karuwa. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani malami wanda ya hangi wani faifan bidiyo na Ruky Alim wanda ake ta trending da shi, ko kuma dai yake ta yawo a shafukan sada zumunta na TikTok, inda Ruky Alim wani ɗan comment section ya mata tambaya da shin mahaifiyarta tana raye ko kuma bata nan, inda Ruky Alim ta fashe da kuka dai a interview ɗin da ake gudanarwa, ko kuma dai a show ɗin da take gudanarwa, inda take magana akan cewar gaskiya duk wanda bai tsaya ya kula da mahaifiyarsa ba a lokacin da tana raye, to gaskiya ya muguwar asara. To akan hakan ne dai shi ma dai malamin ya fito yake ta jan hankali ga matasan yanzu, musamman ma 'yan TikTok, inda yake magana akan cewar kowace yarinya fa yanzu abin da ya kamata ta yi, ta zauna a gidan iyayenta domin ta kula da iyayenta, domin ko fa yanzu gaba ɗaya rayuwar ta canza. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malamin ku gane idon ku amala Allah. Kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka ji ka kai kaɗai, lokacin za ka gane mahimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. To mu kula sosai, duk mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake ba.
To, assalamu alaikum. Jama'a, kun ga wannan maganar? Girmanta da mahimmancinta yasa na yanko ta. Magana ce mai matuƙar tsada a wajen wanda yake da rabon samun rahamar Allah. Amma kun ga kangararre ɗan banza ba zai taɓa gane wannan maganar ba sai a lokacin da lokaci ya ƙure masa. Kun ga iyaye? Su fa zaman lafiyarka kawai ka bi iyaye, su iyaye dole ne a bi su, ba magana ba ce ta zaɓi. Duk abin da iyayenka suka sa ka, wallahi dole ka yi, matuƙar wannan abin ba saɓan Allah ba ne. Kuma duk abin da iyayenka suka hana ka, dole ka hannu, duk yanda ka kai da son aikata wannan abin. Shine zaman lafiyarka, shine samun albarka da ci gaban rayuwarka. Da yawa daga cikin matasa za su ga rayuwarsu ta rasa madafa, babu gabas babu yamma, rayuwarsu kwata-kwata a burkice, ba su san me yake damunsu ba, ba su raba da iyayensu lafiya ba. Kada ka shiga cikin sahun matasan da za ka ƙuntata wa iyayenka su kasa jin daɗinka a matsayin ɗa. Duk umarnin da suka ɗora ka akai ba za ka bi ba, ka bijire musu, ka bi son zuciyarka, kuma su mutu kana kan wannan hanyar. Kai baka tuba ba, kai baka nemi yafiyarsu ba, to kai da ƙara farin ciki a rayuwarka kuma sai dai lokaci zuwa lokaci, ko kuma Allah zai barka sai lokacin da farin cikin ya zo maka gadan-gadan, sai Allah ya kawo maka damuwar abin ta hana ka samun sukuni da kwanciyar hankali. Ba wani ɗan adam da ake dawo masa da ransa bayan ya mutu. Kada ka ce sai ka jira iyayenka sun mutu za ka zama mutumin kirki. Ka zama mutumin kirki a idansu su yi alfahari da kai. Zan ba mu wani takaitaccen labari. Akwai wani bawan Allah, mahaifiyarsa ta kiran, abokina ne a da. Ta ce, da Allah ka yi wa abokinka faɗa. Ni mahaifiyarsa ce, ta ce, amma tsoronsa nake ji. Ko laifi ya yi min, idan na zo zan mai faɗa, da na faɗi kalma ɗaya biyu, idan ya bambume ni da faɗa, muna ɗaki na waje sai sun ji. Ta ce jikina yana rawa, ina so nuna mai kuskurensa amma na kasa. Saboda kullum in na zo masa da nuni akan abin da yake ba daidai ba, idan ya tada jijiyar wuyansa, zaka zata da abokinsa yake faɗa. Ya ta ce wallahi ko da abokinsa yake faɗa, in dai da girmamawa a tsakaninsu, bai kamata yana mai wannan ɗaga muryar ba. Na ba shi shawara, sai da ta gama magana wasu ta yi, wato yanzu kin kira ni ki wulaƙanta ni a gaban aboki. Yayi abin da ya tafi ya bani ni da ita. Har yau ban ƙara mu'amala da shi ba. Amma bayan wannan abin ya faru, bai wuce da wata 4 ba, uwar ta rasu. Wala da na zo masa ta'aziyya, ya fi kowa jin mutuwar a cikin 'yan uwansa. Dalili shine kuntata matan da ya yi, bata ji daɗinsa ba, yanzu kuma ya zo yana nadama da ba za ta amfane shi ba. Jama'ar musulmi, mu yi wa iyayenmu biyayya. Kada mu yadda mu hau hanyar da sai iyayenmu sun mutu za mu tuna wasu abubuwa a baya mu yi hawaye. Mu yi wa iyayenmu biyayya tun suna da rai, mu bi maganarsu, mu girmama su, mu mutunta su, mu sa iyayenmu alfahari, kada mu kuntata wa iyayenmu. Wala wanda duk ya je gaban Allah yana mai kuntata wa iyayensa, iyayensa suna mai fushi da shi, ka shiga uku, ka lalace. Allah ta'ala ya sa mu dace mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya kira Alfa da karuwa bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan kwalta Wato G-Fresh Kano State Material, wanda yake ikirarin cewar fa shine shugaban 'yan TikTok gaba ɗaya. To fa a yau ne ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan cewar duk wata yarinya da take son tana jin kanta a TikTok fa, ko kuma dai take wasu irin abubuwa, wanda dai a taƙaice dai yake magana akan cewar fa duk yarinyar da take iskanci fa, to fa wallahi tallahi karuwa ce, inda dai iya lissafo sunan Alpha Charles da dai wasu 'yan matan TikTok ɗin, inda yake magana akan cewar duk gaba ɗayansu karuwa ne, domin ko fa duk yarinyar da ta riga ta bar gaban iyayenta fa ta bar gaban iyayenta kenan. Kuma duk yarinyar dai da ta bar gaban iyayenta a yanzu, gaskiya kowa ya riga da ya san tarbiyyarta ta riga da ta lalace. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon G-Fresh Kano State Material ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wata tsohuwar karuwa da daga ka ce mata tsohuwar karuwa za ta kama faɗa. Don gutsun uwarka, ni ce karuwa, ni ce karuwa don cin uwarka. To duk wata yarinya da take jin Hausa a duniya, ki sani, ku sani, duk wacce ta shekara 2 ana mata marke a santan marke, to sunanta me? Sunanta tsohuwar karos. Tsohuwar karos. Ni shi yasa nake alfahari da matan Inyamurai. An Igbo girl, ita karuwa ce, za ka ji suna tattaunawa ma da ƙawarta. How business now? How business now? Wallahi, I jam one man wey dey knack me, wey I give am doggy tomorrow yesterday, eh? No be small thing o. That man dey knack. To wannan kun ga su reality kenan. Eh mana, to amma mu matan mu, wai yarinya ta fasan ba ta da sana'a sai sai da tsele. Amma wai in ka ce mata karuwa, wai he ka ji ta fara, "Wallahi tallahi, ɗan gudumar uwanka, ni ce karuwa." Ku tsaya ku ji. Duk wacce za a tura mata kuɗin jirgi tana Kano, ta je Abuja, ta zo Abuja nan, mecece? Eh? Ko kuma duk wacce za a tura mata kuɗin jirgi daga Kano ta tafi Zamfara, daga Zamfara ta je Katsina, daga Katsina ta wuce Nijar ma. Kun gane? Wannan yaya sunanta? Da ita da wacce ake how market now, how much you go pay, money for hand, back for ground. Me bambanci? Ku gaya mini me bambanci? Na ga alama wasu matan suna ganin kamar wai in suna dan zuwa, sai da tsele zuwa hotel, a na bari zan je wajen wani saurayi na, zan je wajen wani uban gida na, eh mana, wasu ma haki suna keta hazo suna tafiya, a bari in tafi wajen wani uban gida na. Karuwa ce ke, ba ki da bambanci, karuwa ce ke. Yauwa, saboda haka in kun ji haushi, ku yi zuciya, mazan da suke kashe muku wannan kuɗin su aure ku don kutumar ubansu. Hayya hayya, Kano State Material, G-Fresh Charlemagne, angon yan Fulani, original dan Hausa Fulani International. Kun ji kirarin zabo, zabo sarkin zaƙi. Allah ya sa a lahira ma akwai naman zabo. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna duk musulmin duniya. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna, wato a paradise, paradise. Mu je mu ci naman zabo. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya yi gaskiya da ya ce mu ci tsuntsaye, mu ci awaki, mu ci kaji, mu ci shanu, mu ci ƙafar shanuwa, mu ci haɓar saniya. Amarya, ki bani zabo mana.
Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Ko ba kya son lada ne?
Na isa. Ladan aure, ai aure ibada ne, baby. A ci a hankali, wada ci a hankali kilishi. Ai Garba, me haka?
Allah ya haɗa duk musulmin duniya, Allah yana ma haɗa a gidan aljanna.
Amin. Ka yi Tsamiya.
Mu ci zabo. Kun ji kirarin zabo.
Ka yi da haɓar zabo.
Wannan kirari na zabo ne.
Zabo sarki.
Kun gani hakkai ba na bawa masu yankawa. Hakkai cin kayana nake. Kawunan zabo.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda malamin ya gudanar da nasiha wa Ruky Alim, inda yake magana akan cewar fa ya kamata yanzu kowace yarinya fa ta tsaya a gaban iyayenta.
Inda dai har ta kai ta kawo mutane da yawa suka fito suke ta yaba malamin, inda suke magana akan cewar gaskiya malamin nan yayi mugun ƙoƙari da ya fito yake gaya wa 'yan Kannywood gaskiya. Sannan kun ji cewa G-Fresh ya kira Alpha Charles Borno da karuwa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda G-Fresh dai yake kiran tsohuwar budurwarsa da karuwa, inda dai yake magana akan cewar duk yarinyar da yanzu ta riga ta bar gaban iyayenta fa, to yanzu ta fita daga hannun iyayenta ne fa ta koma karuwa, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.